Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule ya ce ƙungiyar gwamnonin APC ba ta da hurumin yin wani abu game da abin da ya faru da Malam Nasiru El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce ƙungiyoyin gwamnonin APC ba ta da hurumin yin wani abu game da abin da ya faru da Malam Nasir El Rufa'i. Gwamna Sule ya ce gwamnonin APC ba za su iya yin komai ba dangane da tangarɗa da aka samu lokacin naɗin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i a matsayin minista. Abdullahi Sule ya bayyana hakan ne a cikin shirin Siyasa a Yau a kafar talabijin na Channel TV a ranar Laraba. Ya kuma tabbatar da cewa har yanzu Malam Nasir El Rufa'i bai bar jam'iyyar APC ba, duk da matakin majalisa na ƙin amincewa da naɗinsa a matsayin minista a watan Agustan 2023. El Rufa'i bai bar jam'iyyarmu ba, har yanzu yana cikin APC. Dalilin naɗinsa da ƙin amincewar majalisa, ko kaɗan ba mu tattauna batun a ƙungiyar gwamnonin APC ko ƙungiyar gwamnonin Najeriya ba. Wannan ba abin da ya shafe mu ba ne, don haka ina ganin ba abin da za mu iya yi a kai, in ji Gwamna Sule. Gwamnan ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ke da ikon naɗa duk wani wanda ya ga dama kuma ya amince ya zama minista a gwamnatinsa. Sannan a cewar Sule, majalisar tarayya da wasu hukumomin tsaro suke da alhakin tantance da tabbatar da naɗin ministan. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na ɗaya daga cikin shahararrun 'yan siyasa arewacin Najeriya. Ya taka rawa wajen tabbatar da cewa tiketin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC na 2020 ya koma yankin kudu. Wannan ya biyo bayan tsarin karɓa-karɓa tsakanin 'yan arewa da kudu wadda ake amfani da shi a siyasar Najeriya. Ko a lokacin mulkin Muhammadu Buhari, El Rufa'i ya yi ƙoƙari wajen tallafawa tsohon gwamnan Legas Bola Ahmed Tinubu, wadda daga bisani ya zama ɗan takarar APC kuma ya lashe zaɓe a 2023. Tsohon gwamnan Kaduna, wadda ya yi mulki daga Mayun 2015 zuwa Mayun 2023, ya fito fili ya marawa Tinubu baya duk da cewa akwai manyan 'yan takara daga arewacin Najeriya. Gwamna Sule ya tabbatar har yanzu Malam El Rufa'i na cikin jam'iyyar APC duk da matsalan da aka samu wajen naɗinsa minista. Kalaman gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule na zuwa ne yayin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya gana da wasu mutanen Atiku Abubakar da Hamza Al-Mustapha, haka zalika da shugaban jam'iyyar SDP. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.